Menene so? Kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 6, mun tsaya ne a inda Auwal ya tafi neman likita wa Nana. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Bai dawo ba sai ƙarfe 6:10 suka shigo tare da wani gajeren likita. Nan suka bashi mara lafiya suka sa su a gaba inda ya ta yi wa Nana tambayoyi da 'yan gwaje-gwaje. Daga bisani ya dawo ga Auwal suka fice waje. Bayan 'yan mintoci Auwal ya dawo riƙe da wata doguwar takarda, ya samu har Nana ta tashi zaune. Ya zauna kusa da ita yana duban ta. "Sannu ko?" Ta amsa da kai, ya ci gaba da, "Sai dai ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙari ki tashi mu je asibiti. San ya ce sai kin je can za su ɗebi fitsarinki su auna, su ga magungunan da ya dace a baki su kuma miki allura." "To bara na shirya," ta amsa da faɗin hakan sannan ta tashi. Safiya da Auwal duk suka fice da niyyar tafiya yin sallah. Da misalin ƙarfe 7:05 Auwal ya buɗe motar ya taimaka wa Nana ta shiga. Kana shi ma ya shiga ya tada motar suka je asibiti. Ya yi ta zirga-zirga bayan da aka yi wa Nana allura da aka ɗebi fitsarinta, da misalin ƙarfe 8 suka baro asibitin. Auwal ya juya ya dubi Nana sannan ya maida kansa ga tuƙi. Dacewa ya yi da mun je gida ki nemi abinci ki sake ci sannan ki kwanta ki yi bacci. "Mm," ta amsa. Ya sake cewa, "Kuma kada ki yi wa baba batun tafiyata domin na janye har sai na ga yadda lafiyarki ta kaya." Ta zura masa ido ba tare da ta ce komai ba. Suka sauka daga motar. Auwal ya soma waige-waige don nemo wani daga cikin ƙannenta don su taya ta shiga gidan. "Kai ba za ka raka ni ba ne?" Ta tambaye shi cikin sanyin murya. Ya zura mata ido. "Kada ya zama da mutane a wajen ne shi ya sa." Ta wuce gaba, "Mu je ka raka ni, babu kowa a hanyar ɗakina." Ya bi ta a baya har cikin uwar ɗakinta. Sai da ya ga kwanciyarta sannan ya fito ya koma nasa ɓarin. Ranar yau ta shiga cikin jerin ranakun tarihin farin cikin da Auwal ya taɓa shiga. Domin duk tsayin zamansu da Nana ba ta taɓa sakin jiki da shi cikin kalamai masu daɗi kamar yau ba. Hakanan yana tantamar zai samu tabbacin abin da zai da zaman dole tsakaninsa da ita, wato ciki. A nan ne ya samu natsuwar amincewa da cewa Nana mace ce mai sauƙin kai da biyayya, amma ga wanda take so. Don haka idan ya samu juya Nana ga alƙiblarsa zai samu kwanciyar hankali maras misaltuwa. Haka zalika ya fahimci abubuwa uku a wurinta da sukan iya shawo kan mace ta gari. Wato shagwaɓa da ziga ta da kuma bata tsoro da duk wani abu da take jin tsoro a lokacin da ta ture masa. Duk waɗannan abubuwan ya yi amfani da wasu a kan Nana, kuma ya ga amfaninsu tun ba fannin shagwaɓa ba. Da ya yi tarairayar tasa a ranar yau ta sauko daga kan tsaninta kashi 80 daga cikin 100 na jin haushinsa da take. Da safe Auwal ya je asibiti kamar yadda suka yi alkawari, ya karɓo sakamakon ya dawo da ɗimbin farin ciki. Bai samu wanda zai kira masa Nana ba, don haka ya shige ɗakinsa ya tarar an kawo masa abinci. Ya wuce gindin kwaba inda yake ƙoƙarin cire maɓallan rigarsa. "Salamu alaikum." Auwal ya juya cikin murmushi don ya shaida muryar Nana. "Amin wa alaiki salam." Bata wuce ko ina ba sai wurin gado ta zauna gefe. Auwal ya nufo ta ya durƙusa a gabanta har ya dafa gwiwoyinta yana duban fuskarta. "Yaya jikin?" Ta ɗan kau da kai, "Da sauƙi." Har yanzu bai sauke hannunsa daga kanta ba ya juya. "To yanzu me kike so?" Ta kaɗa kai, "Ba na son komai." Ya sunkuyar da kai, "Na je asibitin na karɓo sakamakon." Ta dube shi, "Me suka ce yana damuna?" Ya kama hannunta yana duba tafin cikin jimami. "Sun ce akwai matsananciyar shawara a jikinki. Ni ma kuwa na ga alama, amma ga magungunanki na sayo. Ko ka ci abinci?" Ta tambaye shi. Ya juya kai ga abincin, "Ban ci ba tukun." "Sai ki zo mu ci." Ta ɗan raunata murya, "Ni na sha shayi na ƙoshi." Ya kaɗa kai. "Ai shayi ba abinci ba ne Nana, yi haƙuri ki zo mu ci ko?" Za ta sake cewa wani abu ya tsare ta, "Yi haƙuri. Daure kin ji, zo mu ci tare my darling." Ta taso da ƙyar suka nufi wurin abincin. Ya tambaye ta cikin abincin wanne take so, ta ce kunun Banjul. Ya zuba mata sannan shi ma ya haɗa shayinsa ya sha, suna ‘yar hira har Nana ta kammala. Ta koma kan gado ta bar shi a wurin abincin. "Auwal," ta kira shi a hankali, ya juyo da sauri. "Na'am." Ta ƙura masa ido. "Ina so ka gafarta mini kan abin da na yi maka tun zuwan mu nan. Ba zan iya cewa ga dalilin da ya sa na kasa kula ka ba.
Sai dai kawai in ce ka yi haƙuri ka yafe min. Auwal ya rikice, Nana ke bashi haƙuri yau? Lallai abin ya ɗau daki. Ya taso zuwa gare ta, tana tsaye kamar za ta fita, ya sha gabanta ya dafa kafaɗunta. Kada irin wannan ta dinga damunki, duk wani abu da za ki yi mini ba na sa shi a kasafin abin da zai dame ni. Don haka ni dai abin da nake so ki dinga kula mini da kanki, domin ba ke kaɗai ba ce kina ƙunshe da amana ta. Ta zare idanu, wace irin amana? Ya lakaci hancinta cikin raɗa, akwai ɗana a cikinki, kin gane amanar? Ta zura masa ido cikin wani wahalallen numfashi mai nuna takaici. Duk da gabansa ya faɗi, amma sai ya ci gaba da cewa, jiya likitan ke yi mini bayani ya ce akwai hatsari tare da ke don shawarar da ke jikinki tana iya harbin lafiyar abin da ke cikinki. Don haka ya bani sunayen waɗannan magungunan na siyo. Ta yi ajiyar zuciya cikin yin fari da idanu. Da ma ka daina wahalar da kanka Auwal, ka daina ɗoki, ni ba zan haihu da kai ba. Maganar ta yi kama da faɗuwar aradu a zuciyarsa, suka zura wa juna idanu, amma kowanne kallonsa da manufa. Ya girgiza kai, wace irin magana ce ba za ki haihu da ni ba? Ita kenan wacce ka ji, ba zan haihu da kai ba, kuma ma rabuwanmu nake so yanzu. Ya yi murmushi, to ai kuma ga cikina a jikinki, yaya za a yi? Sa ido ta ba shi amsa da niyyar ficewa daga ɗakin. Ke, jinan! Ya riƙe ta cikin matsanancin fushi. Kada ki kuskura ki ce za ki zubar mini da cikina, kin ji ko? Ta galla masa harara, to in an zubar me za ka yi? Ya girgiza kai, babu abin da zan yi, amma fa ki sani abin da ke cikinki nawa ne halalina, don haka ba zan taɓa yafe miki ba in har kika zubar mini da shi. Ranar gobe kiyama sai mun tsaya shari'a ni da ke gaban zati. Ki je ki yi tunani tsakanina da ke waye zai lashe shari'ar, kuma ki tuna irin azabar da zaki dawwama a ciki na kin aikata wannan cin amana. Shirin da Nana ta yi tana sauraron sa ya bashi shaidar ta natsu, don haka zuciyarsa ta samu sanyi inda ya maida abin zuga. Amma gaskiya Nana, yau kin bani mamaki a yadda gidan nan naku yake, ban zaci ko baran gidan zai yi irin abin da kike yi ba. A duk matsayinki da sanin Allah amma ki amincewa zub da ciki kamar ki da iliminki da natsuwarki da tsoron Allahnki da basirarki kuma kaico. Ai ko mu 'ya'yan 'yan kasuwa ba ma yi haka ba, balle ku malamai. Gara da Allah ya sa ni kika gaya ma ba wani ba. Kada ki sake irin wannan maganar ko a tatsuniya, dan zai zub da mutuncinki. Haba Nana, abin da kika sani Allah da manzansa sun yi hani a kai? Ta yi ajiyar zuciya, kauce ka bani hanya, ka nemo abokin magana amma ba dai Nana ba. Ta ture shi a hankali ta fice. An sake komawa gidan jiya domin tun ranar da wannan sa'insan ta auku tsakanin Auwal da Nana bata sake zuwa duba shi ba. Ya yi ta aika mata ƙannenta amma a banza babu amsa. Har bayan kwanaki 3 da ya ga sun cika sati guda sai ya soma binciken lafiyar Nanan don haramar tafiya. Amma a hakan sai da suka share kwana 10 a gidan, sai dai a wannan lokacin ya soma zama ɗan gari har ta kai baya yini a gidan don ya dinga kau da tunani. Ranar Juma'a da safe Auwal ya miƙa buƙatarsa ta neman ganawa da surukinsa, amma bai samu biyan buƙatar ba sai bayan da aka sauko Juma'a suka dawo gida. Sannan ya yi masa umarni da ya shigo falon. Bayan gaisuwansu ne na 'yan daƙiƙa, Auwal ya soma gabatar da cewa, Allah shi gafarta malam, so nake gobe idan an yi mini izini zan koma saboda aikina shine na ce bara na zo na gaya ma. Ya gyara zama ya ce, Allah sarki, har za ka koma? In an yi min izini Allah gafarta malam. Ya sake nisawa. Ai babu damuwa, an yi izinin, Allah ya sauke ku lafiya. Ita Aisha ta san da tafiya goben? Auwal ya soma in'ina, eh to, Allah gafarta malam bata sani ba. Wai da zan batta ne saboda lafiyarta ta ƙara nuna. Alhaji Sani ya runkura daga kishingiɗen da yake. Wace lafiyar kuma? Ai sai dai a gode Allah, amma ai Aisha ta ware ke sarai. Ya sake cewa, eh, ni ma na ga haka, amma sai na ga ita ƙila ba yanzu take son tafiyar ba. Ya kaɗa kai, bata isa ba, wane zama za ta ƙara a gidana ba mijinta? In har wa'adin zamanka ya ƙare a gidana to ita ma haka. Sam ba ruwana, yanzu da na shigo zan sanar da ita ta kintsa. Ya ƙare maganarsa da Auwal ya shiga gidan da kansa ya yi sallama a ƙofar ɗakin Nana. Duk suna tare a ɗakin ita da mahaifiyarta da ƙannenta. Suka natsu a yayin da ya bayyana a ƙofar ɗakin. Ke Aisha, mijinki ya zo ya nemi izinin tafiya a gurina. Gobe za ku tafi, don haka ki zauna cikin shiri. Ta ɗan dubi mahaifin nata a hankali. Baba, Shi ne ya ce za mu tafi tare? Ya kaɗa kai, ba shi ya ce ba, ni na ce ba za ki zauna ba, za ki bi shi. Ta yi ƙasa da murya, wai da baba cewa na yi ba zan koma ba sai na ji ƙarfi saboda lafiyata. Ya buɗe murya, na hana, baki isa ba, kun zo tare da mijinki ki ce ke ba za ki koma ba sai dai shi ya koma shi kaɗai. Tun da wuri ki haɗa kayanki ya naki ya naki, domin kuwa gobe za ki bi mijinki, mutuniyar banza. Ai shi ma Auwalin sai da ya ce ba ki son tafiyar yanzu. To Allah ya sa dai ba ni na haɗa ku ba, ko ɗaurin aurenki ban sani ba, ke kika nemo abinki kika ce kina so, balle ki zo ki dinga maƙale mini da cewa na miki auren dole. Kada ki kuskura ki bari in ga inuwarki a gidana bayan mijinki ya tafi. Ya juya ya fita ya bar su sun yi jigum, babu mai ƙara cewa komai a cikinsu, babu mai kataɓus a cikinsu. Tun kafin Auwal ya dawo daga sallah, Malam Kabir aka kammala zuba musu kaya a bayan motarsu. Don haka da ya dawo kawai sai ya wuce falon Alhaji Sani. Suka yi sallama har ya yi musu addu'a. Nana ta fito ita da ɗaukacin yaran gidan har ya yi musu kyautar kuɗi. Nana ta fito sanye da zani da riga na koriyar atamfa mai zanen farar abarba da ɗan jar fulawa, ta lulluɓe da koren mayafi mai ƙyalƙyal. Takalminta kore mai ratsin fari, kanta a sunkuye ta wuce ta shiga motar da sauri. Auwal bai samu ganin fuskarta ba sai da duk suka mai da hankalinsu wajen sallama da Safiya, sannan ya ga idanunta sun yi jawur da alamar ta ci kuka har ta gode Allah. Suka ɓata lokaci suna sallamar da junansu cikin nuna jimami. Bayan 'yan wasu lokuta motar ta tashi suka ɗaga wa juna hannu. Shi ma da kansa ya san ba hira za su samu ba, don haka ya soma sa 'yan kiɗe-kiɗe har na wani tsawon lokaci. Sannan ya kashe, inda ya juya ya dubi Nana. Yanzu ina ne ya dace mu je, Nana? Cikin murya mai yawa ta ce, ai sai ka kai ni duk inda ka ga dama tunda an baka akalata. Ya fashe da dariya, kin yi gaskiya. Yanzu dai can Kangiwa za mu je. Dan na san su baba duk sun tafi can tunda Maulidi ya kawo jiki. To sai mu je ki ga 'yan uwa da suka yi kaka gida a can, ko me kika gani? Ta yi banza da shi. Yauwa, shiru ma amsa ce, kin yadda mu je kenan. Tunda suka iso garin Kangiwa, Auwal ke faman nuna Nana wurare masu muhimmanci, cikinsu har da makarantar da ya yi sakandare. Amma babu wanda ta ko kalla, sai gidan mahaifan tsohuwar budurwarsa da ya nuna mata cikin zolaya yake cewa, ga gidan uwar gidanki, ko mu shiga ne? Ƙaninsa Rabi'u da ke bin ƙannensa biyu maza da suka rasu, wato ƙani na uku, shi ne tsaye a ƙofar gajeren kyakkyawan gidan nasu. Duk suka soma yi wa juna murmushi, la, ya Auwal, sannu da zuwa, ya faɗi a yayin da Auwal ya sauko ya ce da shi, kai kuma yaushe ka zo? Jiya na zo. Ashe da amarya ka zo, ya faɗi a yayin da ya buɗe wa Nana ƙofar mota ta fito suka gaisa cikin barkwanci. A wannan lokacin ne yara da sauran ƙannen Auwal suka soma fitowa suna ihu. Rabi'u ya buɗe bayan motar ya yi ta sauke kaya yana ɗaura wa yaran. Auwal da Nana suka jera zuwa cikin gidan. Tun ba a je ko ina ba Nana ta soma ganin juyin baya, domin bata samu marabar a zo a gani ba a wurin surukarta. Domin daga gaisuwa sai suka koma zaman doya da manja a ɗakin shaƙatawar. Amma da Auwal ya shigo sai mahaifiyar tasa da Zara suka yi ta nuna farin cikinsu na ganinsa, har da hira da ta danganci lafiyarsa da jama'arsa na can Lagos. Zaman Auwal a falon na ɗan lokaci ne ya sama wa Nana sakewa, amma da ya tashi ya sallame su da cewa zai je gidan Shehi, wani abokin mahaifinsa, don ziyara da kuma yin ta'aziyya. Sai ta takura, don haka ta nuna gajiyarta don a kai ta masauki. Aka kai ta masaukin da ya tada mata hankali, da gani ɗakin Auwal ne, domin hotunansa yana saurayi sun yawaita a ɗakin. Yau ce ranar da ta yi da na sani mai tsanani. Me ake nufi da shirin sauke su ɗaki ɗaya ita da Auwal? Auwal ya shigo har ya canza riga da wata doguwar koriya. Suka dubi juna shi da Nana da ke zaune a kujera. Ya cire rigar ya saura daga shi sai gajeren wando. Zo mu ci abinci Nana, ya faɗi a yayin da ya ɗora abincin a gabanta. Ta tashi daga wajen ta je ta kwanta a kan sallayar da ke shimfiɗe a ɗakin. Na ƙoshi, ba na ci. Ya biyo ta. Don Allah ki zo mu ci. Haba, muna tare fa tun safe baki ci komai ba. Shine za ki ce kin ƙoshi? To dai na ce ba na ci, ko dole ne in ji ta. Ya tashi, to in baki so ne mu ci tare, ki ci ki rage mini, ina zuwa. Ya fice. 11:30 ya dawo cikin ɗakin ya samu har Nana ta soma bacci. Abincin kuwa ko kusa da shi ba a je ba.
Ya dubi abincin kana ya tsaya duban Nana duban takaici. Nana, ya kira ta a yayin da ya bugi kafaɗarta. Ta farka firgigit ta dube shi. Bacci ya kwashe ki? Tashi ki hau gado. Kya kwanta a ƙasa? Ta mai da kanta, nan ma yayi. A'a, yi kwanciyarki a kan gado. Ni ba ma zan kwanta a ɗakin ba. Ya mai da rigarsa, sai da safe ko? Ya fice ba tare da ta amsa masa ba. Auwal ya yi matuƙar jin haushin da ya shigo da asuba ya samu har wannan lokacin Nana bata bar inda take ba. Don haka tun da ya tashe ta don ta yi sallah bai sake komawa ɗakin ba. Da ta idar da sallah ta shiga gidan inda ta je ta gaida mahaifin Auwal, sannan ta dawo ɗakin har Rabi'u ya biyo ta da kayan karin kumallo. Ƙarfe 10 Auwal ya shigo ya yi tsaye yana duban Nana da abincin da ko taɓa shi bata yi ba. Nana, ya kira ta, ta juya. Me wai? Wai me kike nufi ne? Yau ma ba za ki ci abincin ba ne? Eh, ta amsa. Ya jawo kujera ya zauna a gabanta. Nana, maganar mu za ta kai ga manya, domin in baki ci abincin nan ba zan kai ƙararki wajen Hajiya. Ta juyo fuskarta, je ka yi abin da ka ga dama, ai tun da gidanku ne dole da na yi abu ka kai ƙarata. Ya tausasa murya, ba haka ba ne, amma ai ba a fushi da abinci. Ta tashi zaune, Auwal don Allah, shin ina ka ji ana aure dole ne? Ya kwashe da dariya, a cikin auren Auwal da Nana na ji auren dole. To don Allah Auwal ka sake ni in huta, na gaji da auren nan. Ni dai na ce ina yi, to yanzu na ce na fasa, sai kuma a sawwaƙe mini. Ko an ce maka ni kaɗai ce mace? Auwal ya tashi yana dariya, daɗin abun ko da kika ce ba kya yi igiyar ba a hannunki take ba. Ta yi fushi, kai ma kuma na lura ba a hannunka take ba, da a hannunka take da ka sake ni ka huta. Ya yi dariya, to sai mu jira yin Allah, dama a hannunsa take. Ya juya ya fice. Da rana Nana ta ganganta ta shiga cikin gidan don taya uwar mijinta aiki don kada su zarge ta da wutar ciki. Bayan sun gama aikin ne Rabi'u ya ja ta da hira inda suka zauna falo tare da sauran yaran gidan suka sake dukkansu suna masu jin daɗin hira. Maryam ta zo ta wuce tana rausaya ta kalli Nana wacce kanta ke sunkuye don tsarguwa, ta mata kallon banza cikin harara. Ke Maryam, Rabi'u ya kira ta. Ta tsaya, iye? Wucewa zaki ba za ki gaida uwar gidan tamu ba? Ta kau da kai. Ai ita ya dace ta gaishe ni tunda ita ce matarmu. Nana ta yi murmushin da bai isa cikin maƙoshinta ba, amma bata ce uffam ba. Maryama ta ci gaba da cewa, ai war girman kai take yi mana, wai tana mulkin yayanmu. To in dai mazan yanzu ne mace hula ce, kwana nawa ne za a dawo gare mu? Tunda dai mu ne jininsa, babu inda wani bare zai bi ya shiga tsakaninmu. In mun ga dama sai mu yi waje da mutum in ya ce zai ɗaga mana gira. Har yanzu Nana bata ce komai ba, sai dai ta ɗauke murmushin daga fuskarta. Rabi'u ya kaɗa kai, to shegiya mara ɗa'a, sai ki shige, dama na manta halinki ne shi yasa na kira ki. Ta galla masa harara haɗi da tsaki sannan ta wuce. Rabi'u ya so ci gaba da yi wa Nana hira don hankalinta ya kau daga tunanin abin da ya faru. Amma ta ƙi ba shi haɗin kai don fushinta da ya zahara. Daga ƙarshe dai tashi ta yi ta koma ɗakin da ta sauka. Nana, ki yi haƙuri da maganar 'yar iskar yarinyar nan, ba hankali ne da ita ba. Ta yi murmushi, mance da wannan, ai abokiyar yina ce tun a makaranta mun saba. Daga nan suka wuce. Rabi'u bai zame ko ina ba sai ɗakin shaƙatawar gida. Ya samu Maryama zaune tana nazari, ya tsaya kanta. To shegiyar gari wacce bata iya zaman duniya ba. Me ya haɗa ki da Nana da zaki zo kina faɗar magana kamar wacce ta sha ƙwaya? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.